Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkamu da wannan lokacin. Ina mai baku haƙurin rashin zuwan labari a yau. Sakamakon wasu 'yan al'amura da suka sha mun kai, wanda idan na ce zan kawo labarin sai mun kai dare, wanda kuma ban san saba wa kaina kawo labarin cikin dare a irin wannan lokacin da muka ɗauki sabon tsari. Maimakon hakan ya sa na ce bari in baku haƙuri, in ya so in mai da hankali wajen ganin gobe na kawo muku da wuri kuma da yawa da yadda Allah. Kuma insha Allah ina fatan daga wannan karin irin hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Baya ga kai, ina matuƙar godiya a gare ku bisa ga yadda ku bani haɗin kai wajen ba da tallafi ga ɗan uwana mai tasha Alfurqan Walhuda TV da na gaya muku ya samu matsala, inda ya kuma wallafa shirye-shiryensa a sabuwar tasharsa mai suna Alfurqan Ta'alim TV. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah gobe da misalin ƙarfe 8 daidai labari zai zo kamar yadda aka saba. Kuma ina fatan wannan zai zama akasi na ƙarshe da muka samu a cikin wannan labari har mu gama shi. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ni kuma zan ci gaba da iyakacin bakin ƙoƙarina wajen ganin na kyautata muku, na faranta muku. Na kwara kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.